Amincin Allah ya tabbata gare kuma sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Mustapha Salihu ya bayyana cewa shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu kaɗai ke da ikon yanke wadda zai zama abokin takararsa a zaɓen 2027. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Mataimakin shugaban jam'iyyar APC na shiyar Arewa maso gabas, Mustapha Salihu, ya sake neman tayar da rikici ban batun tiketin APC a 2027. Mustapha ya bayyana cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ne kaɗai ke da ikon yanke hukunci kan ko Kashim Shettima zai sake kasancewa abokin takararsa a 2027. Jagoran APC ya faɗi hakan ne a wata tattaunawa da aka yi da shi a shirin siyasa a Channel TV a ranar Litinin. Ya yi karin haske kan rigimar da ta faru a taron masu ruwa da tsaki APC Arewa maso gabas lokacin da aka amince Tinubu ya yi takara ba tare da ambatar Shettima ba. A cewar Mustapha Salihu, jigajigan APC na shiyar sun yanke shawarar marawa Bola Ahmed Tinubu ba tare da wani sharaɗi ba, duk da cewa Shettima ɗan yankin ne kuma mai riƙe da makamin mataimakin shugaban ƙasa. Ba za mu ce saboda ɗanmu ne mataimakin shugaban ƙasa sai mu ɗora wa Asiwaju wani sharaɗi ba, muna mara masa baya ne ba tare da wata akida ba. A tsarin mulkin tiketin ɗaya gare mu, babu wani tiketin takarar mataimakin shugaban ƙasa. Idan muka ce dole sai mun jingina wa Asiwaju muka ware muka goyi bayan a Shettima, to fa kamar mun nuna masa a mallake ne a gaban doki, in ji Mustapha Salihu. Mataimakin shugaban APC ya soki wasu daga cikin jigajigan 'yan siyasa da ke kawo hayaniya da tashin hankali a taruka don ƙoƙarin nuna tasirinsu a siyasa, kamar yadda Daily Trust ya rawaito. Ya ce irin wannan salon siyasa tuni ya zama tarihi, inda ya kara da cewa wasu har yanzu suna siyasa irin ta shekarar 1979. An wuce nan a siyasa, yanzu muna cikin zamani da barazana da hasaniya ba za su karawa mutum farin jini ba, in ji shi. Duk da haka, ya jaddada cewa suna alfahari da Kashim Shettima a matsayin ɗan arewa maso gabas, suna mutunta shi kuma suna goyon bayansa, amma ikon cire shi ko tafiya da shi na hannun shugaba Bola Ahmed Tinubu. To ma sauraro, ka kuma ku da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.